Abin da yake haram kuma mutum ya doge, sai ƙarshen shi ya ga su'ul aqiba.
Kafin a tsallake wannan gabar, su waɗannan mata masu irin wannan halayen, su abin da suke cewa suna yin wannan ne, suna shan mani ba don komai ba saboda jikinsu yana laushi kuma yana fresh. Ya abin yake a likitanci a kanan kallon?
To ya za a yi kazanta, mutum na cin kazanta ya ce jiki zai yi fresh?
Shi ne suke faɗa.
Baya yi duka duka.
Wanda ma suke shafa.
Duka duka ƙarya ne. Tattare yake da cuta, tattare yake da cuta. Sannan kuma Allah ya mishi haka. Kusan wani abu in kun lura da yawa maka kara, inna Allah kana wasi'an alima ko shi tabarakallazi biyadihi almulk. Albarkar Allah shine in zai yi abu ba ɗaya yake ba, yana yin shi ne da yawa ratata. Ruwan sama ka gaina ta kwarawa ko haka Allah yake. To mani nan da kuke gani bai fi mil 2 zuwa 3 ba ko haiwan manawi, wato abin da ke da rai a ciki da ke zama mutum ɗaya a zubowa ɗaya tsakanin miliyan 200 zuwa miliyan 500, miliyan 200 zuwa miliyan 500 zubowa ɗaya. Cikin wa'annan ne za a dinga munafasa ana gudu, ba mai iya kaiwa sai wanda Allah ya tabbata cewa mai ƙarfi, mai lafiya ko. To kaga sa cutan nan, wanda cuta ta kama shi bai da ƙarfi, rago ya tsaya, acid ya kama shi, ai to dama ba su ya zama yaro domin rago ne. Wani zai zo da kai biyu, to ina zai iya gudu? Wani zai zo da jela guda biyu, ina zai iya gudu? Wato ba mai iya zuwa wurin nan sai ya shiga cikin wannan haɗari, domin Allah ya zaɓe wanda ya fi kyau ya zama ɗa. Wato haɗe yake da haɗari da cututtuka. To yaushe wannan abubuwan haɗari da cututtuka kuma za su zama magani? Kuma mace ta sani fa, kamar yadda Laraba suke cewa, alƙirdu fi aini ummihi ghazal. Biri a idon mahaifiyar shi ita tana ganin gazal. Gazal ba shine dabban da ɗan adam ke gani yana da kyau ba? Barewa tana da kyan gani ko? To uwa haka take ganin ɗanta, ba ta ganin munin ɗanta. To wallahi haka mijin da ke son ki bai ganin munin ki inda akwai son ki. Saboda haka mace ta san wani abu, ba son ta ake yi ba don kyanta, son ta ake yi don halinta. Kuma wanda ya so mace ko ya so ki don kyanki, kyan nan tafiya zai yi. Za ki zo ki tsufa, fata ta lalace, komai dai abu ya sauke. To in babu wannan so na asali, shikenan sai maganar rabuwa. Saboda haka kakki yadda mutum ya soki dan jamal, ya soki dan abin da ke cikin kanki da halayenki da iliminki da addininki, kuma shi zaki aura. In ba yi haka ba sai kin yi nadama. Saboda haka a bashan wannan abun najasa ne. Bayan najasa tattare yake da muyagun cututtuka, cututtukan nan kuma masu halaka mutane. Wala tuqru bi aydikum ila tahluka. Mafi girma shine ka samu kansa na makogwaro. Kuma yanzu an fara ganewa kansa na makogwaro yana yaɗuwa domin wannan al'ada da suka yada cikin al'umma, amma ba sa gaya ma mutane. Allah shirya da mu.
Ina ba da shawara ya inda malam ya bayani na wannan bayanin a yanke shi, saboda bayanin dan kankani zai ba nauyi.
Haka.
Za a sake shi, so zai watsu su abin nan duk a sassaka.
Insha Allah.
Wannan bayani ne sosai, kuma ba kowa zai sami irin wannan bayani.
Haka.
Malam likita ne.
To alhamdulillah.
Yana magana ne da likitanci.
To alhamdulillah.
Sauran malamai da suke karatu suna karantawa ne ilimin kawai.
Haka.
Amma su ba likitoci bane.
Haka haka.
Kawai abin da za a yi, shawaran da aka bayar, malam ya bayar, duk lokacin da malami zai shiga irin wannan fatawan, kar ya amsa.
Sai
tam da ilimin wannan ce a je a tambayi malaman da za su amsa wannan.
Haka.
Likitoci da za su
Was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Da Allah ya yi.
Tahowa zo a cikin su zama wannan maniyi, su zama wannan maniyi, cutar ta zama ko a asalin cutar dama tana nan?
A'a, shi ma in maniyi an yi zo da shi lafiyayye yake, lafiyayye yake, amma inda zai wuce ya fito ba ta mafitsara ba, to cike take da abubuwa. Eh, saboda ka in ya fito din shi yana can tsakiya ana gadin shi, to amma a gefen shi fa zai kwaso wannan dattin a zo da shi. Me hikimar dattin shi ma? Domin wannan cutar ita ma ta rage cikin wannan miliyan 2 nan ana so a rage wanda ciwo zai kama shi, to kaga ba a son ya zama yaro. To me hikimar abu ya fito daga mafitsara da datti da virus, mutum kuma zai haɗiye? Allah shirya da mu. Shaɗanu ne dai kawai ke ƙawata ma mutane mugun aiki.
Malam, har dai da aka yi kawo wannan batu na tambayi ahlul zikir. Sannan a kan wannan maudu'i na shi wannan shan mani, ma'ana cewa ya za a yi bayanin sex education da ake ƙoƙari a kawo a cikin Lokacin da ake ƙoƙarin a kawo shi, sannan wasu suna gudun shi.
Ilmin jinsi. Eh, a'a, abinda baya kyau shine ƙananan yara 'yan primary aje ana koya musu wannan abu. Amma da lokacin da suka fara balaga daga JS ko daga SS1 2 3, wannan babu laifi a zo da wannan ilimi don koya ma yara haɗarin da ke tattare da wannan miyagun al'adodi. Shi ma a yi shi da ilmance, kuma a yi shi da addini, domin in ba addini ba, ba abin da zai hana mutum aukawa cikin irin wannan musiba.
Malam ya ƙara maimaita maganan nan.
Eh.
Ita wannan amsar da malam ya bayar.
Eh.
A fitar da maganan gaba ɗaya, kada a yi misquoting ɗinta.
Kamar yaya?
Wannan maganan da ka faɗa na yaran da suke SS1 zuwa
2 3, eh, ya kamata a yi musu bayani ilimi na abin da ya tattaru da wannan, amma a bi shi ta fuskan addini, domin babu kunya addini, la haya'a fi din. A yi musu bayani me ya haramta, me yake kuma wajibi ya zama mace wadda ta yi aure ta za ta kare kanta daga gare shi, domin rashin sanin wannan ana cutar da mata da yawa. Wata sai ta ga mijin tana son wannan abu, sai ta bi shi akan kawai dai a zauna lafiya, amma tana can tana cutuwa. Alhali da ta san hukuncin Allah, ko shi ɗin ma ta zo ta ce mishi Allah ya hana, ba ku san wani abu ba. Shi shaidan da an ambaci Allah gudu yake yi. Mace in ta samu irin ilimin nan ta tara shi ta ce zo mu karanta ga abin da Allah ya ce a yi, yana da mahimmanci domin me ya san ta san hukuncin Allah a cikin wayannan abubuwa. Baya halatta namiji ya je ma mace a duburanta, wannan haramun ne. Duk wanda ya haka ya kafirta da abin da aka sauka ma Annabi Muhammad, ya aka sauka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma baya halatta ya sa ta ta yin ƙashin wayannan abubuwa na ƙazanta. Haka bai halatta shi ma ya mata, domin zai cutar da kanta. Domin ko da ita ba ta yi, ko da ita ba ta yi, in dai ɗaya bakin wani ya shiga farjin wani, sannan kuma suka haɗa baki, to kamar an yi ne, domin za a ɗauko wannan virus ɗin daga nan a saka ta nan, kuma cututtukan masu yawa ne. Saboda haka duk mace ya kamata ta koya ma mijinta me Allah ya ce cikin wannan al'amarin. Har in shaiɗan ya tunzuro shi, sai ta ce mishi ittaqillah, domin da an ambaci Allah, da an ambaci Allah sai shaiɗan, duk wata sha'awa da an ambaci Allah, an tuno Allah, sai kaga shaiɗan ya gudu. Allah shirya da mu. To illal eh.
Kai, duk wannan shirmen ƙarfi mutane. Shi internet fa babu komai akwai shi a ciki. Komai akwai a ciki, duk abin da kake so yana ciki. Shirme ne. Kullum ku tambayi wanda suka san masanan wannan abu. A bar karanta internet, haka wani suke karanta internet game da polio, su ta karanta pseudo science ake kiran shi. Science na ƙarya. Mutum zai zahara maka cewa shi malami ne kaza kaza, ya ce ga shi kaza, duk ƙarya ne. Allah ya gaya muna was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kamar kuma yau ayar da liman yayi huɗu ba akan ta mai muhimmanci, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In wani ya zo ya ce muku polio haram ko yana kawo cuta, ba shine za ku zo kuma ku yada ba. A'a, ai akwai niqaba.